A 'yan uwana 'yan jarida, ina yi muku barka da zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, inda za mu ƙara nuna muku wani ƙarin ƙoƙari na ita hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara. Yau in kuka duba za ku ga akwai waɗanda ake tuhuma da aikata laifuffuka su 21, sannan ga kayayyaki nan waɗanda aka fi sani da exhibit, waɗanda aka sata lokacin da aka gudanar da ko kuma wasu ɓata gari suka yi amfani da murnar da aka yi na bayan an faɗi sakamakon zaɓe, suka yi ta afka ma a ƙaddarorin jama'a, misali ofisoshi na ita jam'iyyar APC da kuma a campaign office na wannan jam'iyya da dai sauransu, da kuma ma'aikatun gwamnati mutane suka shiga suka yi ta sace-sace, da kuma strong synergy with the police and other security agencies for effective service delivery. Thank you very much. May God bless all of us. The police is working seriously to get him arrested, investigate him, and charge him to court also so as to face the full wrath of the law. The exhibit recovered include 18 cows, like I said, three goats, and one sheep. On Friday, 31st March 2023, police, while on patrol, acted on intelligence information, intercepted and arrested three Toyota bus loaded with suspected stolen cows, sheep, and goats from Dansadau to Gusau. On sighting the police, suspect attempted to abandon the vehicles na gwamnati da kuma ofisoshin jam'iyya, inda aka kwashi kayayyakinsu, aka awon gaba da su, sannan aka lalata wasu. Gashi kana cikin wanda rundunar 'yan sanda ta kama, kuma akwai kayayyakin da aka kama ka da su. Da me da me aka samu wurinka?
So tsakani da Allah, fi sabilillahi, an same ni da atamfa. Wannan atamfa ga sunan kuma guda na dawo da suwa.
Bayan shi sai mi ka ɗauka wanda kila ka sayar ba a samu wajenka ba?
Wallahi Wallahi billahi ban taɓa komai bayan su ba.
To To a ina ne kun ka je kuka ɗauki waɗannan atamfofi?
Wannan a nan kusa da ofis ɗin Sanata Kabiru Marafa, beside office ɗin shi da wasu suka ɗauko kayan suka ajiye su haka.
Kai ake magana, ba wasu ba.
Eh to okay, to Eh to nan muka ɗauke su da bakin ofis ɗin Kabiru Marafa.
Kai kai aka gani da kayan ai. To bayan shi sai aka yi mi?
Shikenan da muka ɗauka sai muka zo sai muka raba kayan da ni da Yahaya.
Wani Yahaya?
Shi wanda ya bar nan yanzu.
To wa ya tura ku cewa ku je wannan ofis don ku kwashe waɗannan kayayyaki?
Wallahi tallahi ban da any link da wani ɗan siyasa, kuma ban ma da alaƙa da 'yan siyasa ne. Because I'm still a student ma yanzu haka, ban da wani alaƙa.
Wace makaranta kake karatu?
I studied in ABU, I studied biomedical laboratory science.
Kuma ka samu, kuma kai ɗalibi, kai ne wanda kake son ka zama gobe ku zama shugabanni. To amma kuma gashi kai yanzu tare da kai aka shiga waɗannan wurare aka ɗebi waɗannan kayayyaki. To kana ganin cewa kana neman ka zama shugaba kenan gobe?
So gaskiya ni na yi nadama abin da ya faru da ni, because a tarihin rayuwata wallahi ban taɓa ma zuwa police station ba, ko da even witness with someone, ban taɓa shiga police station ba.
To wane ne ya ja ra'ayinka cewa ku je ku yi wannan abu?
Ranka ya daɗe, a matsayina musulmi wannan na ɗauke shi matsayin ƙaddara a gare ni, ban taɓa yi ba, kuma ban taɓa shiga any
Eh, na sani, kamar wane ne ya ja ra'ayinka cewa a bari mu je mu ɗebi wannan kayan?
Wallahi wannan ba wanda ya ja ra'ayina, kawai wannan shirin
To me yasa kuka raba da shi Yahaya?
Eh gaskiya actually shi abin da ya faru, shi ya adda babur ɗin sai muka ɗauka muka je sai muka raba, sai ya tafi da nashi sai ya bar mun nawa.
Kai zo mai anguwa.
Ka faɗa ma mutane sunanka.
Sunana Yusuf Magaji Mai Anguwa.
Mai anguwa? Na ina?
Kusa.
Wace anguwa?
Sabon Gari.
To me ya faru? Yau ga ka 'yan sanda sun kama ka, kuma an ce tare da wannan sha'ani na kwashe-kwashen kayayyaki.
Eh, gaskiya tsakanin da Allah ni ba abin da na ɗauka, ban taɓa komai na kowa ba.
To me ya faru?
Ya abin da ya faru, akwai wani yaro da aka ce masa Sanusi. Ya ce ma akwai wannan Yusha'u na gidan Alhaji Haruna Gida. Ya ce mai ya je akwai galimar shinkafa za a ɗibo ofis ɗinsu a yi waso su.
Wannan ofis?
Ofis ɗin abin Fa'ika.
To me sunan ministry?
Humanitarians.
To.
Diseases. Sai mun ya tashi ya je ɗauki mashina sun ka tafi wurin an ka shiga, ya ce mai to ni gaskiya ba zan shiga nan ba. Don ni ba abin da nake yi ba ne. Na ce abin da zai faru, kaga 'yan sanda ga da mutanen ga duk mutane na ne, ba wanda ban sani ba, ba wanda bai san ni ba. Ina baka shawara kar ai abin da ya ce shi sai yayi, sun ka sheƙa ya tara 'yan ta'adda sun ka shiga sun ka ɗauko janaratoci mutane. Billahi lazi ni ko biron kowa ban ɗauka ba. Ban da access da komi nasu.
A'a. To me yasa aka kamo ka?
Lokacin da abin ya faru na ga Sanusi, shi yasa don in bayyana Yana nan wurin.
Ina Sanusi yake? Sanusi, waye Sanusi? Hito. Faɗa wa mutane sunanka da abin da ya faru.
Sunana Sanusi Ibrahim. Daraja Kasai.
To.
A ranar da aka kai zaɓe, inda nake yin shayi, to akwai wani ma'aikacin humanitarians. Sai ya ce, kaga wanga galimar da mutane ka ta ci, wane bari in kira abun gaɗin store namu. Ya kira shi sau ɗai duk gabana, ya kira shi sau biyu bai ɗaga ba. Bayan mun gama wannan ya kira shi bai ɗaga ba, sai ka ce min da sun yi akwai sauran shinkafa, in an tai an buɗe wurin za a ibi shinkafa in ya iba.
Ni yanzu abin da ke son in gano, a can humanitarian da kuka je.
Eh, ai shi ɗin.
Ina zuwa.
Eh.
A humanitarian ɗin da kuka shiga.
Eh.
Da me da me da me da me aka ɗauko na humanitarian?
Eh, bayan mun shiga humanitarians, da yaran da duk muka je da su da mashin. Shi mai anguwa da ya zo nan akwai ɗan sanda da ya san shi. Da ɗan sanda ya san shi sai ya nuna mai cewa a'a wane. To akwai su ma 'yan cin ganima sun zo can tare da makamai. Bayan shi mai anguwa ya dawo ya yi tsaye nan daga baya wayancan su ma sai suka tsallaka. Suna tsallaka suna shiga.
Ina zuwa, ina zuwa. Da me da me aka ɗauka a humanitarian kuka ɗauka?
Ni dai abun da na sani wanda muka ɗauka daga mu har yara an ka tai saman mashin. Wallahi janareto ne babba guda na ɗauka. Muka ɗauka da su.
Da me kuma?
Ni dai shi abu da na ɗauka.
To su
Sai yara biyu da suka ɗauki janareto guda da Adamu.
Suna ina?
Da abun ga da Sufiyanu.
Suna ina?
A su wa'annan ba a kama su.
Sun gudu kenan ko?
Eh.
To, janareton naka wanda kuka ɗauka, a ina aka kai shi?
Na wanda an ka ɗauka ko?
Eh.
Bayan an kwana 3 yana wajena, su yaran da aka je da mashin sai suka tada rigima cewa sai an sayar da janareto an ba su nasu kuɗi. To sanadiyar haka sai Yusuf Magaji ya ce a'a, wane ɗauki abun nan ne ka ba su, su je duk abun da za su yi da shi su yi. Na ɗauko janareto.
Waye Yusuf Magaji?
Gashi nan ne mai anguwa.
Shi mai anguwa. To kenan shi mai anguwa ya san an ɗauki janareto kenan ko?
Ƙwarai kau ya sani.
Kuma tare da amincewa shi aka ɗauki janareto ko?
Ƙwarai ya sani.
To.
To bayan ya ce in miƙa masu sai na miƙa masu. An kwana 3 zuwa 4 zuwa kwana 5. Sai shi mai aikin humanitarian ɗin sai ya kira Yusuf Magaji ya ce mai ya za a yi a kawo mai janareton nan gida. Shi ne mai anguwa ya zo ya saman ya ce mini mu je wurin baban yaron guda wanda adda mashin wanda an ka ɗauko da shi. Cewa ya mai magana sun ce sun sayar da janareton mutane su kai da janareton nan. A ɗauke shi.
Yanzu nan in ka ga janareton nan kana gane shi?
Eh, ina gane.
Ina yake? Shi ne wancan jami'in?
Eh, babba ba.
To.
Eh.
Wancan ɗoruwa fa?
A shi gaskiya ni ban taɓa wanda ya ɗauka shi na ɗauka. Amma su ma wa'annan yaran unguwarmu ne.
Amma shi ma na humanitarian ne ko?
Eh, shi ma na wurin ne.
Wanda duk kuka shiga aka yi ɓadda sawu da shi ko? Eh?
Eh, wanda muka ɗauka ni dai shi ɗin ne wannan.
Eh, to ai ba kai kaɗai na shiga wurin ba, akwai waɗanda suka shiga suka ɗauki wancan.
Ba ni ɗaya ba ne.
To yanzu bayan su waɗannan janareto, da me da me aka ɗauka wanda ko da kai ba ka ɗauka ba, amma dai ka gani an ɗauka?
Eh. Eh, gaskiya ni wallahi abun da ɗaya na gani, na ga an ɗauki janareto guda biyu Da shi wanga da na ɗauka, da shi wannan da waɗannan yaran na ɗauka.
Da me kuma?
A baya gare shi.
Shinkafa fa?
Eh?
Shinkafa fa?
A'a, ba wanda ya kai.
Atamfan ne fa?
A'a, ba wanda ya kai wurin wannan.
To, mun gode. Aha. Me sunanka?
Sunana Suleiman Balarabe.
Suleiman Balarabe.
Na'am.
To, me ya faru 'yan sanda suka kama ka?
An kamo ni ne a bandit.
Akan wani eh?
Bandit kidnapper.
Ok, kai bandit ne?
Na'am.
Kuma kai kidnapper ne?
Na'am.
To, da ina da ina kuke kidnapping?
A Gusau ne.
Da ina kuma?
Iya Gusau ne kawai.
Iya Gusau ne.
Na'am.
To, ga wani mark na wanda aka gani, me amfanin wannan mark ɗin?
Eh, wannan shaidan cewa lalle wannan duk wanda ya gane shi zai gane cewa kai yaron wane ne.
Yaron babban waɗannan kwamandoji na bandit ko?
Wane. Wannan Eh, haka ne.
To, kai yaron waye?
Baru ne.
Shi Baru ne, ina yake zama?
A Mun Haye.
Mun Haye.
Eh, ɗan Jibga.
Ok, can yake zama.
Na'am.
To, so nawa kuka yi kidnapping?
So uku.
A'a, faɗa mana gaskiya dai.
Haka ne, so uku ne, mai gida.
To, a kidnapping na farko a ina kun kai shi?
A Gusau ne.
Wani anguwa?
A Tsunami.
Mutum nawa ne kun kai kidnapping?
Mutum ɗaya.
To, kwanan shi nawa hannunku?
Zai kai kwana 3 zuwa 4.
Nawa an ka karɓa kamin ku ba da shi?
Miliyan 10.
Miliyan 10?
Na'am.
To, kai nawa an ka baka a ciki?
500,000 da ni da abokan da muka yi aiki.
To, in za ku je wannan aiki, da waɗannan irin bindigogi kuke tafiya?
Eh, ya danganta, kowane akwai irin makamin da yake ɗauka. Idan mutum yana yaro akan bashi AK-47, idan kuma ya girma kamar yana da jiki haka ana ɗan bashi GPMG.
To, kai taka wace iri ce?
Ina riƙe GPMG ne.
To, kidnapping na biyu fa?
Mun yi shi a Mare abun nan wani unguwa kusa da Tsunami, ana ce mashi Bulunku.
Ok, Bulunku. Nan kuma mutane nawa?
Nan mutum biyu.
To, su kuma kwanansu nawa?
Za su kai sati ɗaya.
Nawa kun ka karɓa?
1,400,000.
Nawa an ka baku?
230,000.
To, na uku fa?
Na uku an yi shi a Saminaka.
To, nan mutane nawa?
Mutum ɗaya.
Shi kwanan shi nawa wajen ku?
Kwana zai kai kwana 3 a wajenmu.
Nawa an ka baku?
An ba da 1,500,000.
To, kai nawa an ka baku naku rabo?
An ba mu naira 300,000 mu uku.
To, yanzu gashi an kama ka.
Na'am.
Ka ga rana ta ɓaci kenan.
Haka ne.
Kuma ka ambaci sunayen wasu waɗanda kuke wannan aikin da su, kamar shugabanninku da kuma abokananka da kuke wannan aiki tare da su.
Haka ne.
Eh?
Na'am.
To, ina ganin shikenan ko? Shikenan ko?
Shi ɗan asalin ina ne?
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni haifaffen ɗan Gusau ne, ɗan Tsunami ne kuma.
For how long has it?
To, ka kai yaushe kana wannan abun?
Zan kai shekara 3.
Kana wannan harka ko?
Na'am.
Ta yaya ya fara hulɗa da su waɗannan mutane ya shiga cikin? Ta yaya ya shiga cikin wannan?
To, kamar lokacin da kuke zuwa wannan operation, ka san irin wannan abu yana da wahala a yi shi ba a samu waɗanda suke Turjiya ba. Su masu turjiya ya kuke da su?
Haka ne. Gaskiya ana samun waɗanda za su nuna kamar ba za su yi ba, amma yawanci dai sun yi nuna za su yi ɗin.
A'a, kamar waɗanda kuka je, in kun je kidnapping.
Na'am.
Waɗanda suke nuna turjiya su ba su zuwa.
Gaskiya muna zuwa, amma tun da muka zuwa nan da muka yi uku, babu wanda taɓa nuna mana ba zai je ba, don mun samu sa'a tafiya da su.
To tafiyar da ake da kuke tafiya, mutane nawa kuka samu kashewa?
Gaskiya yawanci muna zuwa har mu koma ba mu taɓa halbi ba, saboda ba ma son a san da zuwan mu kuma har ma mu koma, saboda muna tsoron zuwan jami'an tsaro.
To ta yaya aka ka shiga wani ɗabi'a? Wa ja ka? Akwai wanda ya ja ka ciki zuwa?
Eh, wanda ya ja ni abokina ne kuma ɗan uwansu ne, a cikinsu yake.
To shi yana ina yanzu?
Eh, shi ne wanda na bayyana sunan shi amma ba a samu kawo shi nan wajen ba.
To shi kenan.
Sannan ina kira ga gwamnati da ita kanta jami'an tsaro, ina neman afuwar wannan laifi da na yi, na yi nadama, kuma zai zama min na ƙarshe a rayuwa da ba zan sake ba. Ina neman afuwa da abin hukunci mai sassauci.
To in ka je kotu, insha Allah kotu za ta saurara.
Na'am.
So Allah ya sauwaƙa.
Amin.
To mun gode.